Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Za mu je straight away daga Kano State, Nigeria. Lawyer na Sheikh Dr. Abdul Jabbar mai suna Barrister wato Dalhatu Shehu Osman. Yau ya tafi kotu da shi da clientin shi. Kotu ta yi zafi, barrister ya fito da bacin rai a duniya, an gan wani clipin da ke yawo da ya nuna bacin ran shi. To yanzu zai kasance tare da mu ya clarify muna, ya bari mu ji abin da ke ciki. Na'am, salamu alaikum barrister, na gajiya.
Yawwa, ba gajiya.
Ya kake, ya family?
Alhamdulillahi.
Barrister, Eh, alhamdulillah, mun gode da ka kasance tare da mun Qibla FM a wannan lokacin ga barrister.
lafiya.
Yau kun tafi court da kai da clientin ka Sheikh Dr. Abdul Jabbar, kun te court, an gan ranka ya bata. Ina so in brief ka gama mutan duniya on Qibla FM me ya faru daga kotu yau, sannan mu maka wani tambaya ɗaya, biyu.
Abin da ya faru ya kawo wannan bacin rai shine kotu ta ce ba zan yi raising objection ba.
Kibla FM.
Ni kuma na ga ina da dama in raising objection. Ba wai sai kotu ta ga dama zan yi objection ba. Kotu ta granting objection ina, wato ta sustaining ɗinsa ko ta overruling ɗinsa, wannan damar kotu ce, ban isa in ce ga yadda kotu za ta yi ba. Amma ni mai raising objection, doka ta bani dama na yi. To saboda haka mai shari'a, saboda ya koma ɓangaren prosecution, yana exercising function ɗinsa a cikin shari'a, kuma yana exercising function na prosecution, wato zai san kai kenan. Shi ne ya sa ya ce ba zan yi raising objection ba. Yawwa, mun buga, mun buga a kan cewa ba zan yi raising objection ba, it means yana cewa kenan ba zan yi defense ba. Wato saboda haka in ko ba zan yi defense ba, sai dai mu haƙura da kotun tasa, mu koma kotun da za a ba mu dama mu yi defense, domin defense dole ne. Abin da ma ya kawo ni kenan. Ba shi da ikon ya ce sai ga yadda ike so za mu, ko kuma wani abin da ike dama tamu ice ya sarayar. Da fari muna da dama a dokar mu ta Najeriya mu wani abu da ake cewa no case submission. Ina fatan ka san shi. No case submission dama ce ta defendant bayan prosecution sun yi concluding case ɗinsu. Defendant kafin ya fara defense, ina da right ya addressing kotu, ya ce ai even going by the witnesses adduced before the court, there is no case established against me to enter any defense. Therefore, I will not even defend myself. Let the court discharge me now. Alƙali ya ce ba zai ji wannan no case submission ba shi a nasa ganin. Da yake ya yi ruling ne, wannan hukunci ne, muna da damar mu yi appeal, muna da damar mu haƙura mu bi shi. Sai muka ce za mu yi appeal, amma shari'a ta ci gaba. Yawwa. To yayin da kuma shari'a za ta ci gaba, sai ice kuma ba zan yi objection ba. An zo da wasu tambayoyi da suke frivolous, not related to what is before the court. Sai na ce na tashi in ce irin wannan tambayan bai kamata a yi ta ba. Ita a ce so scandalous. To shi kenan, sai mai shari'a yake cewa wannan objection ma ba zan yi ba. To za ku duk mutum da yake ba za ka raise objection ba, yana nufin kawai sai ka tsaya a kashe ka kenan, ba za ka defense ba. Wannan yasa la'akari da abubuwan da muka sani yake faruwa behind, mun san the court dances into the arena of the conflict, we will never get justice. Therefore, we lose confidence in the judge. We applied for transfer of the case to another court. I believe he will not do it because he wants to sack the people behind, the people instigating the case.
Shi ta Barrister, ka request kaman a move case na kai shi wani kotu daban, inda a ganin ka wurin nan za fi ma Sheikh Dr.
Wannan shi ne.
Abdul Jabbar adalci. To nan wasu sun tambaya su ce ka gan wani abu ne da zai gwada maka kaman judgmentin da shi Sarki Yola zai bayar wa na alkalin da bai yin just to Sheikh Abdul Jabbar.
Adalci ba. Ƙwarai kuwa, sosai ku ga ma suna gaya maka sosai da sosai. Akwai abubuwan da muka sani behind, which I don't want to disclose it here.
Yawwa, a taƙaice in na ce maka shi wani alƙali shi ne ma prosecutor, ban yi laifi ba. Yawwa, ka san he has personal involvement in the matter. Duk mutumin da yake da involvement in the matter, it is against our constitution to try that matter. To shi Ibrahim Sarki wani alƙali kamar shi ne prosecutor, duk abin da ake tuhuman shi defendant, shi ma yana daga cikin masu tuhuma. Yaya za a samu adalci a gabansa? To in ma ka ajiye wannan abubuwan da ya aikata mana a yanzu, shi ya tabbatar mana he has already convicted him before the time comes for the conviction. Ya nuna mana duk mutumin da yake ba za ka yi objection ba, ai yana nufin cewa ka tsaya kenan kawai a yadda aka ga dama da kai. A defense, ana defense case ɗin da kake facing death penalty, a ce ba za ka yi raising objection ba, wani shari'a ne wannan? Yawwa. Sannan na faɗa masa a can baya, let me I am coming.
Muna ji.
A can baya abin da muke zuwa muke raising shi ne the entire trial is against the constitution, saboda ta yi going against freedom of thought, conscience and religion, including freedom to change a religion or belief. Mutumin nan kuna tuhumar sa ne cewa ya yi fassara ba daidai ba. Shi kuma wannan fassarar shi ne understanding ɗinsa in ba shi cewa shi ne daidai. To bisa sashi na 38 ƙaramin sashi na 1 ya ba shi dama, ko ma ba daidai ba ne ba, shi is protected by the constitution. Sannan abin da kuke cajin sa unwelcoming utterances against the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallama. But the charge, the written charge, abin da ike reflecting shine an yi unwelcoming remarks on Imamu Bukhari and Imamu Muslim, that famous reporters of reported traditions. Kaga daban da an yi blasphemy against Holy Prophet. Saboda haka shi ma na ce, therefore this charge is unknown to a written law, again contrary to the constitution. Yace ya yi adjourning for ruling. A yau abin da nake expecting in ya zauna ce na gamsu da submission na defense counsel, na soke wannan charge. Amma da izo kawai sai ce a ci gaba da case. Muka tashi muka ce a'a, ai akwai application da muke a baya, an ɗaga ne yau for ruling, gashi ba a ruling din ba. Sai ya ce wai yayi deferring ruling din sai ya kai judgment zai ruling. Wani kaga ba mu san ɗin mu ba. Again muka haƙura muka ci gaba. Sai muka ce to muna da wani daman, again za mu yi no case submission. Yawwa, we want to submit that, yawa, there is no need from us to enter into any defense because of the many many anomalies. Daga farko dai can mun ce charge din ma has been prepared by one senior advocate of Nigeria, which by law has no any right either to appear or to issue any process before imperial court kamar ita wannan kotun da ake shari'a. Saboda haka bisa wannan muke ganin za mu submit no case a sannan yau ba sami defense ba. Ya sake overrule, ya ce ba za mu yi case submission ɗin ba. Muka sake haƙura. Duk a yau sai da aka je aka shiga cikin cross examination, ana tambayan tambayoyin da suke not related to what is before the court. Na tashi zan yi objection, sai ce shi sam ba zan yi objection ba. Ai shi he foreclosed any chance for objection, he foreclosed my chance for objection. Yace wannan ai kuma ba doka ce ce haka ba, ina da damar yin objection, sai dai kai idan ka zo naka ruling sai ka ce baka karɓi objection ba, amma ni in ya zame min dole. Sai ce shi sam ba zan yi objection ba. Yace ai ko sai dai ko in ba zan yi zauna a wannan kotun ba, in defense din ba za ni ba. In ka ce ba za ni objection ba, ka ce ba za ni defense ba kenan. Har yanzu kuma a haka nake. Wannan yasa ne ce zan fita, ice ya yarda in fito, na ɗauki takarduna na fita. Amma maganar shi ne har yau ni ne lauyan shi Malam Abdul Jabbar. Yawa, in dai ko ni ne zan yi case din, to ba zan yi a gaban shi ba, saboda na san shi he already convicted him before time calls for the conviction. You will never get justice. Yawa.
Ce sa barrister ka ce ya tun ya ka shi a wurin shi Sheikh Abdul Jabbar ya yi laifin, amma yana jira da ya faɗi ne, amma ya tun ya yanke wannan hukuncin nan. Ina fahimce ka.
Ai ƙwarai da gaske, ai shi ya yanke hukunci, kawai lokaci yake jira. Mu kuma so yake wani shiru mu ba shi dama in zo gurin.
Barrister, da zu ka ce wai Na'am, muna jin ka, karkare.
Idan ka ga Idan ka ga abin da zai cuce ka ya biyo ka, ba za ka gudu ba? To ai kamar haka ne. Ya za mu ga abu ya tuwo zai cutar da mu, a ce ba za mu kare ba? Shi kenan sai mu tsaya.
Da zu barrister, kai wani magana, ka ce wai ana yi ma ya zo ya bada ana yi ma Sheikh Abdul Jabbar wasu tambayoyin da yake bai da alaka da a zargin da aka zo da shi wurin nan, bai da alaka da shi. Wani misali ne za ka ba mu misali irin wani tambaya?
Kamar misali, an tambaye shi, an ce wace makaranta yayi, a wani university yayi, me level na karatunsa, yaushe babansa ya mutu, lokacin da babansa ya mutu shekarunsa nawa. Duk irin wannan ne relation ɗinsu da abin da yake gaban kotu. Yawa, ba mun ce mu za mu ce ga abin da kotu za ta yi ba, amma mu muna da right mu objection. Shi kuma sai ya overruling ɗinmu, cewa ba za mu yi objection ɗin mu shine laifinsa. Yawa, idan mun yi objection ya overruling ɗin mu, ce a'a, objection ɗin namu haka bai da merit, wannan daman shi ce yayi. Amma a ce ba za mu yi objection ba shine problem ɗinsa. Shi yasa kuma bisa wannan ba za mu taɓa da mu kowa kotunsa ba.
Another key maganan da Barrister Dalhatu, wato Shehu Usman, kai ka ce wai an yaudare al'umma, domin a waje ana cewa Sheikh Abdul Jabbar ya yi maganan batanci game da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma cikin takardun kotu sun rubuta
Amma kotu shi ba abin da ya nuna kenan ba. Duk takardun caji in ka duba, abin da suke cewa ka fassara hadisi, ka ce Buhari ne ya rawaito, ka yi amfani da wasu kalmomi, mun duba mun ga wannan kalmomin babu su a cikin hadisin da Buhari ɗin ya rawaito. Ka fassara hadisi, ka ce Musulmi ne ya rawaito, mun duba hadisin mun ga babu wata kalma da ke amfani da ita a cikin wannan hadisin, saboda haka kai ka kawo ta. To yayin da suke ta wannan jere-jere ma abubuwan guda uku suka kawo, sun ce fyaɗe, sun ce ƙwace, sun ce auren dole. To da suka tafi caji na huɗu, su ma sai suka kawo kalmar da kuma kwata-kwata babu shi, babu shi a kalaman na shi defendant, wato wanda ake tuhuma Malam Abdul, babu shi a kalaman na Buhari. Su suka creating wannan kalmar suka kawo su, shine kalmar zina. Gaba ɗaya babu ita. Sai muke cewa a to duk da cewa dai abin da mutane suke ɗauka shine, ko ni ma abin da na sake nesa kafin shigo case ɗin, ana cajin sa da yayi ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma nan gashi mun samu cewa kuna cajin su ne daidai da kuce yayi wa Imamu Bukhari ƙarya ko yayi wa Imamu Muslim ƙarya, wanda saɓanin abin da mutane suka ɗauka. To kuma ma laifin da kuke tuhumarsa gashi ku kun aikata a caji na huɗu, tunda kuma kun kawo wani kalma, tunda duk magana ne na yayi ya ba da interpretation wrong, kuma gashi nan, ko kuma ya ba da interpretation ya yi introduce some extraneous words, duk da cewa it has the same meaning, ya samu meaning din a cikin tradition din. Yawa, shi kuma sai ɗebo wasu kalmomi daga waje wanda suka ba da wani meaning din. Yana ma cewa kalmomin ma ba shi ya ɗebo ba, ya samu a cikin other books wanda suka yi interpreting wannan, tunda shi dama mai wa'azi ne. To kuma wannan abin ɗin kuma gashi kun kawo shi, shi ne kuma amfani da kalmar zina da babu ita gabaki ɗaya a ciki a maganganun kowa. So in dai laifi ne shi abin da yi, kuma abin da kuka yi laifi ne, kuma ya kamata kenan kuma a caje ku. Ba na ganin akwai adalci, ka yi laifi ne ma na yi laifi, amma ni ana caji na, kai ma a cajin ka. Yawa, tunda shi musulunci adalci yake so, duk da an ce a'a, wani aka kawo gaban kotu, to wanda aka kawo gaban kotu shi za a yi hukunci, wancan kuma sai a ce shi ma a je a kawo shi, ko kuma a'a, wajen hukuncin magabaki ɗaya, tunda ga wannan yayi ba a kama shi ba, kuma ga wannan yayi shi kuma an kama shi. Tunda in dai magana ake ta shari'a musulunci, ita adalci ta sani, akwai equality before the law, equality of all people before the law. All people should be treated equal. Yawa, abin da ake ce masa taswiya bai khasmani, ba a ba wani preferential treatment. Yawa.
Na'am. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu lawyer na Sheikh Dr.
To kaga kenan?
Abdul Jabbar, Barrister Dalhatu Shehu Osman. Barrister, shi zancen bail, an yi zancen bail, aka ce wai alkali ya ce ya ba da verdict kan wannan portion of the case. Yau ya yi maganan beli ko dai bai yi maganan beli ba?
Yau bai yi maganar beli ba kwata-kwata. Eh, amma dama duk maganar beli an yi shi kafin ni in shigo cikin case. Yawa, saboda haka ni zuwa na ma kwata-kwata ban yi maganar beli ba. Duk da na sani, yawa, babu adalci, musamman a lokacin da tuhumar nan ta bayyana a gare ka Cewa ba ta da tushe, ba ta da ƙarfi. Ka ci gaba da tsare mutum sama da shekara akan just ya yi, ya ba da interpretation ba daidai ba. Akwai abubuwa da yawa da ike wani yake ganin ba daidai ba ne, wani kuma ina ganin daidai ne. Domin ka san shi addini ya kasu kashi kashi, ko ba kuma ma akwai Musulmi, akwai Kiristiyan. Abin da Musulmi yake gani shine daidai, Kiristiyan yana gani ba shi daidai ba. Abin da Kiristiyan yake gani shine daidai, Musulmi yana gani ba shi daidai ba. To a cikin Musulunci ma akwai some belief, sect and other factions, kowa da belief ɗinsa. Yawa, abin da wannan yake gani shine daidai a cikin the same religion Islam, wani yana ganin ba daidai ba ne ba. To kowa ya kamata ije ya exercise nasa. Yawa, ina da right to exercise it, to practice it, to propagate it, either alone or in community with others.
Na'am.
Yawa, shi yake ce maka wannan shine provision na section 38 sub 1 of the Constitution. Yawa, to amma kaga sun take constitution din, sun zo suna trying ɗinka kan cewa ga belief ɗinka, ga abin da kake propagate is against our own understanding. You have right to your thoughts, you have right to your conscience. Yawa. Why will you be charged to give a wrong interpretation or wrong understanding contrary to that of another person?
Interesting. Barrister, shi batun belin nan guda-gudan cikin wannan case ɗin ga, kai dai baka da hope, baka da wato yadda cikin wannan alkalin ga, amma yanzu da ba kanan nan zai ba da ruling kan batun beli nan, ko dai a sai dai wani lawyer na wurin nan za a yi wannan?
Ai idan ni ina da hope a wata kotun ba a kotunsa ba. Ai ni na faɗa a kotunsa abin da yake gani kawai ya yi hukunci. Ko na yi rantsuwa ba zan ka fara ba. In dai shi barinsu za a yi, yayi hukunci. Abin da yake so, irrespective of any irregularity, he should be allowed to reach judgment kawai. Shi idan ya judgment, ya yi abin da yake so ya yi, wannan shi ne.
Yanzu ka ce
Amma a gaban wanda zai duba gaskiya, zai duba law, ya aiki da shi, ne wani abu na ba case ba ne ba. Ba shi da wani ƙarfi.
Yanzu ka request wai ku je wani kotu daban, wa zai make wannan decision na move case nan to another court? Ya processing yake?
Wa zai, ban gane ba, wa zai mai da mu wata kotun?
Eh, ka ce wai kana gan kama a koma da case wani kotu daban ko kuwa sa wani alkali, anu alkali da dai
Ai yanzu bisa abin da ya gabata a gaban shi, za mu rubuta wa sama cewa ba mu yarda da kotunsa ba. Za mu kuma mu za mu bisa wannan ɗan kware-kware ruling da ya yi, za mu tafi superior court, appellate court. Yawa, mu je mu lodging complaint ɗin mu a can. Yawa, muna ganin insha Allahu kafin da za a dawo wani abu zai faru. Amma ko shaka ko dawowa muka yi gabansa, za mu ce ban yarda shi da yin shari'a ba. Ba a yin shari'a dole. Ba wanda zai ma shari'a dole sai ka yarda. To mu dai ba mu yarda ba. Kamar inda na faɗa a media ɗin nan kaji, a gabansa ma na faɗa, ko zan sake faɗa in yake shi zai yi. Tunda na ce ma in dai haka za a yi, ni ba ni na fita.
Na'am.
To ka ko ba zan dawo a ci gaba da yin hakan ba.
Na'am. Gashi wasu suna wani maka magana, suna cewa kamar irin wannan hushin da kan nuna cikin kotun gaban alkali, suna cewa wai ya yi finding ka in contempt of court. Me za ka gama wannan mutanen?
To su ta su fahimta kenan. Mu a iya fahimta ta, kana da dama ka ce alkali ban amince ba ka yi shari'a. Kuma abin da na faɗa kenan. Ba wanda ya ce dole ne sai dai ka miƙa ka bi abin da alƙali ne da kai daidai ne. Amma ka sani duk wani magana offense na contempt da suke magana, ai bai kai na a kashe mutum ba. Ni na yadda yanzu a citing ina for contempt, amma shi mutumin da ake so a kashe ba a kashe shi ba. Ai na ci riba. Yau idan ko na bari ban yi wannan ba, yawa, ina jin tsoron contempt, to wani kuma za a kashe shi ne ga baki ɗaya, shi a raba shi da rayuwarsa. Kuma ma a bi shi da bita da kulli shirin da ko jama'a ba za su masa abin kirki ba. In an ce ka zagi annabi, ai ba wanda zai tausayin ka ko ka mutu. To gara ne ka tsaya da gaske ka kare wannan, ko za a yi citing ɗinka for contempt. Yawa, ai ka ci riba. Yawa, ka yi avoiding a higher evil ne, you find yourself in a lesser evil.
Na'am. Shai, gabanin ka bar kotun nan, A lokacin da kai fushi saboda yanda aka ki yi ma wato defense counsel, kai kenan da timu ka kuma adalci. Kai da Sheikh Abdul Jabbar kun yi have wani communication, ka ba shi wani magana domin in your absence an yi magana da shi, ko dai a'a, an adjourn case na right away?
Ni tun da na fito daga kotu ban koma ba, kuma ban yi magana da shi ba zuwa yanzu. Amma za mu magana da shi in lokaci ya samu. Yawa, kuma ko da an yi magana da shi a can, an yi magana da shi a lokacin babu lauya. Irin shari'ar da ike facing ba za a ci gaba da ita ba sai ina da lauya. So fa kuma yanzu ba shi da lauya sai ni, ni kuma ba a yi wata magana da ni a kotu ba, don haka duk magana da aka yi ba ta da amfani.
Na'am. Final question, barrister. Kana feel secure da safe? Domin wasu yanda ka masa ido idanunka kake sayawa ma gaskiyan ga suna worries kaman maybe wani ya toki wani move on you. How safe kake feel? Kana feel okay?
Ban fahimce ka ba.
Kamar wato akwai wani abin da yake kana fuskanta na security wise, domin yanda kake da ƙarfi ido kake maganan ga kake sayawa ma gaskiyan, wasu suna da damuwa kadan kamar kida wani su za su cutar da kai or so. Ya kake feel?
Eh, ka san shi ba shakka wannan abu ne very serious a gari. Wani yana jin daɗin abin da nake, wani ina jin haushi. Wani yana yi min addu'a mai kyau ne, wani yana zagi na. Wani yana yabo na, wani yana kushe ni. Duk wani abu na san zai faru, kuma ni tun da na tsarkake zuciyata, na san tsakanina da Allah nake yi. To saboda haka na san insha Allah Allah yana tare da ni. Idan kai abu saboda Allah, ko kuskure kai, to Allah zai baka lada ne.
Gaskiya ne.
Yawa, ni na san tsakanina da Allah nake, don haka na yi duk abin da ya faru, to Allah yana gani, Allah zai ban lada ne.
Insha Allah.
Na sani cewa komai zai iya faruwa. Yawa, it is very risky, amma still I choose to go on. Saboda shi rayuwa ga baki ɗayansa ma ai risk ne, ko kana cikin gidanka wani abu zai iya samuwa, musamman abin da Allah ya kaddara.
Gaskiya ne.
Wannan shi ne.
A kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar, lawyer na Sheikh Dr. Abdul Jabbar, Barrister Dalhatu Shehu Osman shi ke tare da mu. Barrister, a al'umman manzan Allah, musulmai da wanda yake ba musulmai ba, mutanen kirki na duniya duka, tsakanin musulmai da other faith da suke monitor wannan case, suna saulara on Kibla FM. Wani shawara zaka ba su cikin maganan ka ta ƙarshe, sannan musallama da wato mutan duniya, mun sake dawowa da kai mu further? Na'am.
To, al'ummar musulmi ina so su yi addu'a Allah ya tabbatar da gaskiya. Idan wannan mutum gaske ne ya yi ɓatanci ga annabi, to Allah ya bayyana gaskiya. Idan kuma wasu ne suke teaming kawai don su do away with him, to eliminate him saboda ya dame su, to su Allah ya tona asirin su. Shi ne addu'ar yake so musulmi su. Yawa, duk wanda yake tsakani da Allah a cikin wannan al'amari, Allah ya taimake shi. Wanda yake kuma tsakaninsa da shaitan, to Allah ya tona asirinsa.
Amin, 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 amin. Barrister, godiya muke ƙwarai da ka zo ka join mun Kibla FM. Muna hope wato ka have a good day, kuma muna wishing ka good luck. Muna ce maka assalamu alaikum, barrister. Brilliant, kun ji bawan Allah nan ya zo ya join mu. Barrister Dalhatu Shehu Osman shine lawyer na Sheikh Dr. Abdul Jabbar, ya zo on Kibla FM mu engage, ya yi bayani, ya ba mu update abin da yake ya faru daga kotun nan. Gaskiya a wannan barrister ido shi na da ƙarfi, kuma da alama yana son gaskiya. Ya ce wai ba musu adalci, wa alkali ya yanke hukunci, yana dai jira ne ya faɗi. Mun monitor case nan, kuma muna wish Sheikh Abdul Jabbar well. Muna ma dukan ku sallama na musulunci, muna ce muku assalamu alaikum.